Dukiyar Maraya kashi na biyu, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Kowa ya shiru da abin da yake sakawa a ran shi. A kwana a tashi babu wuya. Yau har an yi bakwai ɗin Alhaji Zubairu. Bayan an yi addu'an bakwai kowa ya watse gidan, ya rage daga Alhaji Junaidu da matar shi da Inna Saude sai iyalan marigayi. Da daddare kowa na zaune a falo. Alhaji Junaidu ya shigo ya yi gyaran murya, sannan ya nemi waje ya zauna. Inna Saude ta ce, "Junaidu, lafiya kuwa? Na ganka cikin wani yanayi." Ya ce, "Inna, lafiya kawai, ina tunanin rayuwar yaran nan ne." Inna ta ce, "Haka ne, amma alhal Allah zai raya su." Sannan ta ci gaba da cewa, "Yanzu tun da babu Alhaji, komai na Alhaji sai ka fara amfani da shi domin ka dinga juya musu dukiyar da mahaifinsu ya bari, tunda yan an bar ma yaran ba za su yi wayan da za su juya wannan uban dukiya ba har zuwa lokacin da za su mallaki hankalinsu, sai a ba su kayansu." Hajiya Amina dai ido ta zuba musu, bata ce komai ba, amma ta san ba adalci suke shirin yi mata ba, don me za su yanke wannan hukuncin ba tare da shawararta ba? Kuma ai ita da kanta za ta iya riƙe dukiyar 'ya'yanta ba sai an ba wani ba. Alhaji Dadi ne ya katse mata tunani da faɗin, "Amina, kin ji hukuncin da Inna ta yanke ko? Ina fatan zaki mata biyayya kamar yadda marigayi yake mata, kuma bata taɓa faɗan abin abu ya mata musu ba." Hajiya Amina ta ce, "Duk yadda kuka tsara hakan yayi." Ta tashi ta yi ɗakin ta ta bar su. Usman shi ma ya bi bayan ta, Inna Saude, su ma kowa ya tashi don kwanciya. Hajiya Amina sai kaiwa da komowa take a ɗaki cikin wannan halin. Usman ya shigo ya same ta, ya masa kusa da ita yana faɗin, "Momi, mai yasa zaki yarda da wannan hukuncin nasu Baba Junaidu? Momi, ko ke fa zaki iya riƙe wannan dukiyar, mu kuma ni ma ina da hankalin da zan iya riƙe wannan kuɗin. Momi, shekara na 21 fa. Momi, gaskiya momi, wannan abun ba zai yiwu ba, akwai sake." Ta ɗaga mai hannu alamun ya isa haka. Ta ce, "Usman, me abin ɗaga hankali a cikin wannan abin?" Ya ce, "Momi, wallahi dole hankali na ya tashi. Su Inna Saude fa ba son mu suke ba, ta ya za a ba su dukiyar mu a ce wai su juya? Momi, idan wannan kuɗin ya shiga hannunsu, wallahi momi mun rasa su kenan, domin ba mu suke so ba, dukiyar da aka bar mana suke so." Momi ta ce, "Ya isa haka Usman, ban son jin wannan magana. Shi wanda ya tara dukiyar yanzu yana ina?" Ya yi shiru, ta ci gaba da faɗin, "Ban san in ƙara jin wannan maganar daga yau." Ya yi shiru ya fita ya bar ɗakin cikin tashin hankali, yana tausaya wa rayuwarsu, irin halin da za su shiga, musamman ƙannan shi. Bayan fitan shi, mom duk ta kasa sukuni, tabbas abin da ɗanta ya faɗa haka ne, to amma ba ta da yanda za ta yi, sai dai ta sa ido kawai. Ta fara tuna abin da ya faru baya. Waye Alhaji Zubairu? Alhaji Zubairu Fulanin Sokoto ne a wani wata unguwa da ake kira Kware. Ya taso cikin maraicin iyaye tare da musgunawar matar uba. Iyayen shi Malam Abubakar, sannan mahaifiyar shi Rahmatu, sun rasu tun yana ƙarami. Kasancewa matan baban shi biyu, sai rukun shi ya dawo hannun matar baban shi mai suna Inna Saude. A lokacin da iyayen shi suka rasu, Inna Saude na da cikin haihuwa yau ko gobe. Bayan rasuwar mijinta da wata ɗaya ta haihu, ta haifo ɗanta namiji, aka sa mai suna Junaidu. Ta ɗauki son duniya ta ɗora wa yaronta yayin take musguna ma Zubairu. Sarkin garin ya zo aka raba musu gado tun da ta haihu. Mahaifinsu Zubairu ya bar gona biyu da shanaye 106 da gida guda ɗaya. Zubairu ya samu gona ɗaya da shanaye 40 da wasu kuɗaɗe, sannan ɗaki biyu a cikin gidan. Inna Saude ta ce tunda ita take riƙe da shi, za ta riƙe mai dukiyar shi har zuwa sanda zai mallaki hankalin shi. Aka yarda aka bar mata. A lokacin Zubairu na da shekara 10 a duniya. Babu abin da bai iya ba na wahalar rayuwa. Ba shi abinci so ɗaya yake samu, wani zubin ma baya samu, sai dai ya je yi bara. Akwai gidan ƙawarta take ba ta shawara akan ta tura Zubairu almajiran shi. An ce yaran wahala suke sha, kin ga idan ya je hala a can ma ya mutu, kin ga kin huta, ba mai sa miki ido akan dukiyar shi. Ta yi dariya tare da yi makawarta godiya akan shawarar da ta bata. Ai ko haka aka yi, ta kai Zubairu wajen malam, ya ko amshe shi don gobe za su wuce garin Kano da yaran. Hakan ya mata daɗi. A lokacin da za su tafi bai so ba, domin ya fi son ya sha wuyan Inna Saude akan ya je wani gari bara, garin da bai san kowa ba, yana tunanin irin wuyan da zai sha a can. Haka ko aka yi aka wuce da Zubairu bara garin Kano. A lokacin da suka je, Zubairu ya sha bacewa in ya je bara, malaminsu yana tausaya mishi domin ya san halin da yaron ke ciki.
Rannan ya je yawon bara, mota ta bige shi, matar ta yi sauri suka ɗauke shi zuwa asibiti. Aka duba shi, kafan shi ne ya goce, aka gyara mai, sannan aka ɗauke shi aka sa shi a mota. Gidan matar suka nufa, wani ɗan ƙareren gida suka shiga, ta sa masu aikin gidan su ɗauko shi su shigar da shi cikin. Haka ko aka yi, suna ta bashi kulawa. Kwanan shi 3 mijin matan ya zo ya duba shi, sannan ya tambaye ta daga ina yake. Ta ce ya sako ta ya ce, sannan ya tambaye ta daga ina yake. Ta ce bara suka zo yi Kano, amma ya ce min shi daga Sokoto yake. Mutumin ya tausaya mishi sosai, ya ce a wani unguwa suke zama? Ya ce Kofan Wambai. Mutumin ya ce shi kenan, ya fita. Washe gari sai ga mutumin da malam sun shigo. Malam ya mishi sannu, ya amsa. Mutumin ya ce yana ganin a bar yaron a nan har ya warke. Malam ya yi na'am da batun, haka ko aka yi, aka bar shi. Matar da ta buge shi takan shigo su yi fira har sun saba. Yaron na burge ta kuma tana tausaya mai. Wata rana ta shigo ita da ‘yarta wacce bata fi shekara 9 ba, suna ta fira da yarinya mai suna Amina. Lokacin kaɗan har sun saba. Zubairu yi wata ɗaya a gidan Alhaji Usman mai turare, kafan ya warke. A ranar malam ya zo don tafiya da shi. A nan Alhaji Usman ya nuna ma malamin yana son saka shi makarantar boko. Malam ya ce anya za a yi haka kuwa, in an sa shi karatun allon shi fa? Alhaji Usman ya ce zai ci gaba da zama zaka, in dai har zaka yarda sai in sa shi islamiyya da bokon, ya dawo gidana gaba ɗaya. Malam ya ce anya hakan zai yi kuwa? Alhaji Usman ya ce kai ma zan dinga biyan ka duk wata. Jin hakan malam ya ce ya yarda. Tun daga lokacin Zubairu ya dawo gidan Alhaji Usman mai turare, suka sa shi makaranta da Amina take zuwa, kuma ba laifi yana da ƙoƙari. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa. A lokacin da malam ya koma ya faɗa ma Inna Saude ya ba da Zubairu wani gida yana masa aiki, ta kuci daɗin hakan ganin bai dawo da shi ba, har ta fito ta faɗa mai ya bar shi can kada ya dawo da shi. Shi ma kanshi malam bai yi mamakin jin wannan batun nata ba, dan ya san ba son shi take ba. Bayan shekara 20 Zubairu ya kammala karatunsa inda ya karanci Mass Communication, ita kuma Amina ta karanci Islamic Study. A lokacin iyayen Amina suka ce ta fito da miji, ta ce ita Zubairu take so. Iyayenta sun ji daɗin hakan da suka tuntuɓe shi da batun yayi na'am, aka sa rana aka ɗaura musu aure. Mahaifin Amina ya ba su gida a Nasarawa GRA, sannan ya ɗauki Zubairu ya sa shi a harkar kasuwancin shi. Suna shigo da gwalagwalai da turaruka da jallabiyoyi daga waje, sannan su ma suna fitar da shi. Zubairu ya riƙe mai amana, kuma Alhaji Usman mai turare yana kyautata mai yanda ba a zato, musamman yanda ya ga Zubairu ya riƙe mishi tilin ɗiyarsa yana ji da ita. Komai na dukiyar Alhaji ya raba biyu, ɗaya na Zubairu ɗaya na Amina, amma duk ba su sani ba. Amma ya rubuta kuma ya ba loya ɗin shi. Wata rana Zubairu da Amina suna fire, take ce mai wai yaushe zai je garinsu ne. Ya yi ɗan shiru kamar yana nazari, can ya ce sai na shirya. Ta ce wani shiri kuma? Ai ya kamata ka je ka ga gida ka sada zumunci. Ya ce shi kenan, tun da kin matsa zan je, amma sai kin hayu. Ta yi dariya tare da rufe fuska. Shekaran ɗaya da aure ta haifo ɗanta namiji. Zo ku ga murna wajen Zubairu. Ranar suna ya ci sunan baban Amina Usman. Alhaji Usman mai turare ya ji daɗi sosai, ya ɗauki son duniya ya ɗaura wa jikansa kuma takwaran shi. Usman ya cika shekara 1 yana da wayo sosai. A lokacin Amina ta ƙara ma Zubairu maganin su je garin su, ya ce shi kenan su fara shiri, jibi za su tafi. Haka ko aka yi, ya faɗa ma Alhaji Usman mai turare, ya yi farin ciki da cin hakan, shi ma ya ba da gudunmawa ya ce a kai ma 'yan uwa. Duk da a yanzu Zubairu yana da kuɗin da ba a zato, dan sirikin nashi ya saka mishi hannu. Ranar da za su direba ya kai su airport na Aminu Kano domin shiga jirgin da zai kai su Sokoto birnin Shehu. Kai tsaye suna zuwa suka fada jirgi. Bayan sun sauka suka tarar da wanda zai ɗauko su, wani abokin Zubairu ɗin ne, shi ma yakan zo Kano sarin kaya. Suka kulla abota saboda Zubairu ya ji ɗan garin su ne. Bayan sun shiga mota suka fara gaisawa da Amina. Kai tsaye gidan shi ya nufa da su, ya sauke su, aka ba su wani ɗaki akwai bayi a ciki. Matan Ahmad ta tarbe su sosai, sai da suka yi kwana ɗaya kafin suka yi shirin zuwa unguwan su Zubairu. Bayan sun je sun ga garin nan yanda yake, a gidaje nan yanda ya san su, amma wasu sun samu ci gaba sosai. Suka dinga tafiya da yake shi yake tukin, Ahmad ya ba su motan shi, har suka karasa ƙofar gidansu. Gidansu yana nan yanda yake, babu wani ci gaba sai ƙara wani tsufa da ya. Suka shiga da sallama, sai da suka yi wajen sau uku sannan wani yaro ya fito, idon shi a tsaye tsaye alamar rashin kunya. Ya fara, suwaye ku?
Kun dame mu da sallama. Haɗa ido da yayi da Zubairu ya sa ya kasa magana. A daidai lokacin Safiya ta fito, matar Junaidu, tana faɗin, "Dan mama, su waye?" Ganin baki kalan yan gayu wanda suke cikin daula ya sa ta saki ban wishin tana faɗin, "Sannan ku da daga ina?" Zubairu ya ce, "Muna neman Inna Saude." Jan ambaci Inna Saude ya sa ta ɗan ɗaura fuska, ta shiga wani ɗaki ta ce, "Ki fito, kin yi baki." Inna Saude ta ce, "To." Ta fito tana washe hakura, suka haɗa ido da Zubairu. Ta ji gabanta ya faɗi, ta maso kusa da shi tana faɗin, "Malam, daga ina?" Ya yi murmushi tare da faɗin, "Inna, ni ne Zubairu." Ta yi baya cikin tsoro. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci mu cikin shiri na gaba don mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.